26 ga watan Nuwamba 2008, Mumbai. Ƙarfe 9:44 na dare. Wasu mutane biyu da ba a san ko suwaye ba sun bijiro zuwa tashar Chhatrapati yayin da suka fara harbi. Har na tsawon yini uku da dare uku, an durƙusar da birnin Mumbai har zuwa ƙasa. Yayin da 'yan ta'adda 10 waɗanda suka samu horo daga Lashkar Itaiba suka aiwatar da farmaki mafi muni akan doron ƙasar India, yayin da suka mai da birnin Mumbai zuwa filin yaƙi.
Duk wanda kuka gani ku harbe shi, lallai dole mu sa tsoro a zukatan maƙiyanmu, ta yadda a ƙarshen wannan al'amari gaba ɗaya duniya za ta razana.
A ƙarshen wannan farmaki, mutane sama da 160 ne suka rasa rayukansu. A jikin wasu gawawwakin an ga alamu an gana musu azaba kafin a kashe su. Bayan shekaru 7 an toshe ramukan alburusai da suke jikin banguna. Gilasan tagogin da suka farfashe duk an mai da su. Amma raunukan da aka yi ga zukatanmu suna nan ɗanye shar, domin mutanen da suka shirya wannan farmaki suka tabbatar da shi, sannan suka raunata alfaharinmu suna can suna bacci cikin kwanciyar hankali da farin ciki yayin da suka yi nesa wa komar Indiya. Shekara ta 2015. Chicago a ƙasar Amerika. Haba! Me matsalarka ne malam? Me matsalarka ne? Hannu sama!
A al'amarin sa'insa na tuƙi, hakan ya yi sanadin an turo wani mutum daga saman gada zuwa cikin ruwa mai gangara. Abun ban mamaki shine har yanzu 'yan sanda ba su samu wannan mutumi ba. A sannu za mu ga yadda hakan za ta shafi zaman kotu da ake yi da wanda ake ganin shi ya tura shi.
Na gode mai shari'a. Ƙara mai lamba 06 cafa 505 jihar Illinois ke ƙarar Jude Rosario. Hukunci.
Idan na ce ku tsaya sai ku tsaya, ku juya ku fuskanci teburi. Ku tsaya.
Mu tawagar alƙalai mun kama wanda ake tuhuma.
Leɓen sama, na ƙasa, daga harshe.
Da laifi.
Juya!
6 baya.
Ga fasfo ɗinka nan, ga katinka na shiya, ga katinka na zaɓe, sai kuma wannan sabo ne, katin adar, ga waya nan, sannan kuma wannan kuɗi ne. Ka dai riƙe komi.
Zan shiga ta Cirai, sannan zan hau doguwar mota zuwa Lakhimpur. Zan zauna a Lakhimpur na tsawon wata 2, sai in hau jirgin ƙasan Je'uri. Da zarar na isa can sai in kunna wannan wayar, daga nan kuma za a bani sauran umarni.
Sai kuma me?
Kuma banda soyayya da budurwar India.
Da kyau yaro, je ka.
Yawa, to ya kai.
Musa Hamid, mazaunin Kwaita da ke ƙasar Pakistan, mahaifiyarsa ta rasu lokacin yana da shekara 8.
Ba tarihin ahalinsa nake buƙata ba, je kaga gundarin magana.
Bayan an matse shi, ya bayar da masaniya akan cewa ƙungiyar Lashkar Taiba tana shirin sake kawo farmaki.
A ina?
Shi ma bai san wannan ba.
Ya sani, ku ci gaba da matsarsa.
Yallaɓai, mun gana masa azaba iya azaba. Na tabbatar inda da gaskiya sani da ya gaya mana.
Yallaɓai. Yallaɓai, ko da mun samu nasarar tare wannan farmaki, ta ya za mu tare na gaba?
Waye wannan?
Samit Mishra, sabon mai taimakawa daga hukumar NTRO, na yi maka batun sama ai.
Yallaɓai, za su sake kawo mana farmaki. Ba za su daina ba kuma. Haka za su ci gaba da yi, ba za su daina ba har sai sun ga cewa sun cimma galabarsu a kanmu. Domin koda so nawa ne za su yi ta kawo mana farmaki? Ba ma taɓa yin komi. Karkari sai dai mu dakatar da wasan cricket. Yallaɓai, yana da wata shawara. Kuma ta wannan hanyar za mu dakatar da su gaba ɗaya.
San ba za mu iya haka ba.
Yallaɓai, inda Amerika za ta iya, muwa me zai hana mu iya?
A gwamnati babu wanda zai yarda ya rataba hannu a yi wannan al'amari.
Amma yallaɓai, ai ba sai an gaya wa gwamnati ba.
Kai, wai ina ka samu wannan mahaukacin yaron ne? Me zai hana, yallaɓai?
Saboda mu ba Amerika ba ne. Roy, wai so kake ka tada wani yaƙin ne ko yaya?
Wannan farmakin ma da sun samu nasarar kawo mana, dole da sai an je yaƙin.
Kai ma yanzu kenan ka fara magana kamar waɗancan shashashin? Masu hawa Facebook suna iho-ihon cewa kawai mu je yaƙi, kawai mu je yaƙi. San ba za mu sa rayukan miliyoyin mutane a hatsari ba don mu ɗau fansar ɗaruruwa.
Yallaɓai, na roƙi ka kai magana da Prime Minister.
Wannan zaman namu ya zo ƙarshe.
Mai da ni can ofis. Duk wani abu da za mu tattauna a ofishin nan, kada wani ya maimaita shiga abokin aikinsa, mahaifinsa, matarsa, ‘yar uwarsa, aminansa, kai hatta ma karansa kada ya ji labari. Kun fahimce ni?
Eh, yallaɓai.
To mu kafta.
Yallaɓai, wannan fa harkar kasada ce. Da wuya tawagar da za a tura wani ya dawo a raye.
Ba tawaga za a tura ba.
Ni ma abin da nake tunani kenan, yallaɓai.
Da kwai wani ne wanda kake tunani a ranka?
Dole wani mara hankali za mu samu.
An yi sa'o'i 3 kuwa?
Kwarai kuwa.
Yallaɓai, wannan rukunin 97 ne, yana rayuwa ne tare da iyayensa.
Ina.
Baka turo min kundin yankin arewa ba.
A'a.
Hallo ma na tura buƙatar jami'in soja.
Wannan ma ba zai ba.
Da Allah kai sauri, ka ɗauki lokaci da yawa.
Wannan ya fice sosai, zai ɗau hankali da yawa ba gaira ba dalili.
Wai sau nawa ne kake son dinga tuna maka?
A'a.
Ka turo min waɗannan kundin da kin sirrin da sauri dan Allah. Wannan kuma Satyajit Bagga. Ka turo kundin da kin jami'an sirri. Lallai na samu zuwa gobe.
Wannan ma bai ba.
Ga waɗannan zaɓin 3 zuwa 4.
Wannan ya tsufa da yawa.
Gaskiya fa mun daɗe sosai. Mun kusa kuwa?
Ina ga ta nan ne.
Wani adireshin san babu shi. Duka shafuffukan babu wasu bayanai a ciki fa. To yanzu me kake so na yi da wannan? Ba ka yi aikin ka fa.
Kai, wannan ma ya tsufa sosai.
Yallaɓai, wannan baya da fasfo, baya da lasisin tuƙi, sannan baya da katin ɗan ƙasa, baya Facebook, baya Twitter. Yallaɓai, a takarda ma ba kundinsa. Kamar dai wani fatalwa, yallaɓai.
Waye shi?
Yallaɓai, na ce fatalwa.
Ina nufin shi waye?
Oh, yallaɓai, yallaɓai, wani bayani guda ɗaya ne kawai akan shi a yanar gizo-gizo. Tsohon bayani ne kuma ko hoto ma babu. Yallaɓai, ba don 'yar wannan matsalar ba sai in ce shine fi dacewa.
Yar matsala? Ai wannan babbar matsala ce.
Amma yallaɓai, a gani na hakan shine yasa ya dace 100% da aikin nan. Yallaɓai, ka yarda da batuna. Wannan shine jami'in mu.
Daniel Khan! Halo yallaɓai, ya ƙi amincewa fa.
Kamar ya ƙi amincewa, ban tura ku waje mai nisa haka dake ce muku a ku kama hanya ku dawo ba.
To yallaɓai, za mu sake jarabawa. Za mu biya ka ko nawa kake buƙata.
Me kuma zan yi da kuɗin ku? Ina amfanin baɗi barai. Bana muradin na zama wanda ya fi kowa kuɗi a cikin makabarta. Da Allah kar ku ɓata min lokaci. Bana buƙatar kuɗin ku.
To kima fa. An kore ka daga aikin soja bayan an raba ka da duk wata kima. Ya kake gani idan aka baka damar dawo da kimar ka wacce ka rasa? Yallaɓai, yanzu fa ya fito keke da keke ya nuna mana ba zai yi ba.
Me ya ce wai?
To yallaɓai, yanzu me abin yi?
Shikenan, ba komai, ina zuwa.
To yallaɓai.
Wai wani shashasha ne ya bayar da wannan shawarar?
Idan na ce ka bani yara guda 10, sannan su zama jahilai 'yan zaune gari banza. Da waɗannan kaɗai zan iya haɗa tashin tashinar da za ta ɗaga wa gaba ɗaya ƙasa hankali. Da ba ai hakan ba shi ma za ka ce shashanci ne. Eh? Tabbas da haka za ka ce yallaɓai. Amma kaga ai an aiwatar da hakan. In dai har jahilai 10 za su iya yin haka, to mu me yasa ba za mu iya ba?
Su jahilai ne. Ba ni ba.
Mahaifinka Kanal Usman Khan. Tun yaushe ne rabon da ku yi magana da shi? Ka yi tunani. Farin cikin da zai yi idan ya sake ganin ka a rundunar sojan Indiya. Idan har kai wannan aikin, to da ya maka alkawarin cewa za a mai da kai aikin soja cikin karramawa, kana a mai da kai matsayin da kake kafin a cire ka. Za su ci gaba da kashe mana al'umma. In dai aka ce haka ba za a daɗe ba ƙasashen mu za su fara yaƙi.
To ai wannan abin da kuke so a yin shi ma yaƙin zai janyo.
Ba zai janyo ba. Idan har aka sa mutuwa su ta kamar hatsari ne.
Su fa ba shashashu ba ne. Ba za a jima ba za su gane hannunmu ne dumu-dumu a ciki.
Eh, ni tabbas ina so san cewa mu ne muka yi. Abin da bana so shine su samu hujjar da za su tuhume mu da ita. A idan sauran duniya ya kasance hatsari ne ya afku. Kaga Daniel, mu fa ba ya zama farmaki al'ummar ƙasar Pakistan ba ne. Kawai so muke maga bayan wa'yansu 'yan ta'adda. A shekaru 10 da suka wuce, 'yan Pakistan 50,000 ne suka rasa rayukansu. A zub da jini irin wannan. Dole mu ɗau fansar 26 ga watan 11. Saboda haka da zarar ƙungiyar Lashkar ta fahimci sakamakon kai mana farmaki, nan gaba idan suke tunanin kai mana za su sake tunani.
To amma me yasa sai ni?
Zan gaya maka gaskiya Daniel. Ga irin duniya kai baka. Ta yadda in kai tafiya wata 2 wata 3 baka nan, babu wanda zai gane.
Sannan ma idan ban dawo ba, haka ma ba wanda zai gane komi ba.
Ni da kai mun san cewa wannan aiki ne mai wahala, kuma mun san cewa ba za ka samu lambar yabo a kai ba, haka zalika ba za a buga hotonka a jarida ba, domin babu wani wanda zai san me ka je ka aikata. Saboda wannan aikin gaba ɗayansa babu shi. Fasfuna, tikitai, waya, da wannan wayar kaɗai za ka yi kira, domin zaren sadarwar ta zai fita wata ƙasar da bata ci gaba ba ne kafin ya zo wajenmu.
Abin da ma ya fi kawai kar ka kira mu, domin ban ma san ka ba.
Kuɗi, katina, mabuɗan akwati. Sannan tikitin wasan gobe, za ku haɗu da Nawaz a can.
Mutum 30,000 ne a nan. Idan har yana nan wajen, kwana 2 gare mu domin mu samo shi.
Ke ce Nawaz?
Kashi 10% na kujerun da suke nan na ɓangaren masu shan taba ne. Yana shan taba sosai. Na fi ganin cewa yana nan ɓangaren. Me yasa kake so na gano shi?
Hukumar RAW tana shirya sabon kundi na mutanen da ke da hannu a farmakin Mumbai. Kamar yadda kika sani, hoto guda ɗaya ne akwai na wannan mutumi, kuma hoton ma tsoho ne. Shi ne wancan?
A'a.
Kin san fuskarsa ko yadda ya kamata?
Ai ba wanda zai ce ma ya sani. Ni ma so ɗayan taɓa ganin sa. Bayan wannan lokacin ya je an sauya masa fuska.
To kenan wa muke nema?
Kar ka damu. A bisa rahoton fikira da muka samu, fuskar bata canza sosai ba. Tsaya! Dakata, dakata, dakata!
Ya dai, me ya faru?
Menene?
Zola yana ta nan kusa. Koyaushe kafin ya sha taba sai ya karya rariyarta.
Me yake yi? Ki tashi mana da Allah.
Duk yadda aka yi akwai rariyoyi irin wannan a cikin Dan ɗaya kawai na
Kin ga ko za ki fito. Da Allah ina da aikin da zan yi ne fa. Wai me take yi ne wannan? Ni na kasa ganewa. Wai me kike yi ne wai? Da Allah ko zaki Jama'a!
Me kike yi a London?
Za mu iya mai da hankali akan abin da ya haɗa mu? Ni mai bada shawara ce ta fannin tsaro ga ƙungiyar Dark Water, kamfanin 'yan kasuwa ne. Na kai kayan bukatu da bada tsaro da kuma bada horo a wajajen da ake yaƙi.
Gawa.
Ga waɗanda za su iya biyan farashinmu.
Me alaƙa ki da hukumar RAW? Me yasa kike taimako na?
Fan 10,000. Idan na nuno shi, shikenan na ci kuɗin.
Fan 10,000. Kenan za ki iya saya min abin sha.
Ina ga shi ne wancan.
Ke ki da can. Bari mu ce.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan jarabawa ce ga mutanenmu. Na yi farin ciki a bisa taimakawarku.
Tabbas shi ne.
To amma na ga ai baki masa kyakkyawan kallo ba.
Wato muryarsa. Salon gaisuwarsa da muryarsa yadda na sani ne.
Ɗaya daga cikin jami'anmu ne kadai ta taɓa ganin wannan mutumi.
Nawaz Mistry, wanda a lokacin tana aiki na da Medicine International. A wancan lokacin mutum 75,000 ne suka rasa rayukansu yayin da miliyoyi suka samu munanan raunuka. A shekarar 2005 a Kashmir da Pakistan ta mamaye. Ma'aikatan agajin lafiya daga dukkanin faɗin duniya sun nufi wajen, saboda a lokacin gwamnatin Pakistan kai tsaye take bada izinin shiga ƙasar. A lokacin ita ma Nawaz ta je.
Wannan ne kaɗai hoton da muke da, wanda shi ke kan takardarsa na neman izinin shiga ƙasar India, yayin da ya shigo a matsayin masoyin wasan cricket. Amma bayan wannan lokacin kuma sai ya sauya fuskarsa.
Lallai ya kamata mu samu tabbaci akan cewa shine wannan. To yanzu abin da za a yi, ke ki bi shi. Idan har ya dawo, ki kira ni a waya.
Ina za ka je?
So nake samu tabbacin ko shine. Ina zuwa.
Sajid Bid, babban mai bada horon soja na Lashkar, Sajid Majid, Sajid Bil, Kawu Bil, Abubara, duka inkiyoyinsa ne. Fasfuna 26 gare shi. Duk 'yan ta'addan da suka farmake mu ranar 26 ga watan 11 shine ya ba su horo. Shi ya tsara yadda za a kai farmakin yayin da ya bada umarni ga 'yan ta'addan Karachi. Yayin da yake kallon komi da muke nunawa a tashoshin labaranmu lokacin da abin ke faruwa.
Ku sa shi ya tsaya ɗaya gefen ƙofar. So nake alburushin ya fasa kansa. Ka yi harbi yanzu. Ka yi abin da na ce maka ka yi.
Me faru?
Gashi yana dawowa. Ka tabbatar da cewa shi ɗin ne? Hello? Hello?
A'a, dole sai kin matsa kusa da shi kin tabbatar.
Ka yi hauka ne? Na ce maka na tabbatar shi ne.
Kin tabbatar 100%?
Eh, kusan haka.
Ba mun biya ki fan 10,000 bane don ki kusan tabbatarwa ba.
Ina so ki tabbatar ne 100%.
Me kake so na yi?
Tambayar shi zaki, ki ce baki aran makyasta.
Na ce ba? Na ce ba? Yawwa malam. Kana da makyasta da Allah? Na gode.
Mutumin da yarinya fa.
Suwa kake magana akai?
Yanzu suka fito daga wata koriyar Volkswagen.
Wai me kake magana akai ne?
Yanzu nan suka shiga ciki. Ki fito da su yanzu nan.
Me yasa?
Rayuwarsu tana cikin haɗari, ki sauri ki fito da tsohon nan da 'yarsa.
Na ce ba, yallaɓai, mota koriyar Volkswagen taka ce?
Eh, lafiya.
Alam ɗin motar ne yake ta ƙara.
Ƙara?
Ka yi sauri ka zo ka gani.
Suna ina?
Wai me yake faruwa ne?
Ina suke su biyun?
Suna hanyar sakowa. Wai me wannan ne iye? Dama ashe shirin ka tuntuna ka kashe shi ne. Na san tun da ka shiga gidan ka riga ka tabbatar da cewa Sajid ne. To amma me yasa ka ce in tambayi makasta?
A duk lokacin da mai matsanancin shan taba ya ga wani yana shan taba, haka yana taya masa da sha'awar ya ga cewa ya sha. Saboda ina so ne ya shiga gida da kunnannen sigari a hannunsa.
Aiki na anan shine na nuna maka shi. Me yasa zaka janyo hannuna a cikin wannan kisan kai?
Kisan kai? Ke kin san mutane nawa ya kashe? Shekara 6 kenan muna neman sa. Damar kashe shi ɗaya tak da samu, kuma ba na so ne wasa da ita ko da me hakan zai jawo.
Ba dai ta hanyar jawo min ba. Ba haka nake aiki na ba.
Yallaɓai.
Wannan babban fashewar abu da ya faru a wannan ginin da yake bayana, an samu rahoton ya kashe mutane biyu. 'Yan sandan London sun ce yoyon gas ne ya jawo wannan fashewar. Kansilan wannan unguwa ya kara da cewa ɗaya daga cikin waɗannan mutane ɗan kasuwa ne daga Pakistan mai suna Abid Ansari. Wasu kuma sun ce ana kiransa Abu Bara. Wannan abu da ya faru ya firgita mutanen wannan unguwa. Waɗansu da muka tattauna da su sun ce marigayi Ansari mutum ne wanda baya shiga cikin jama'a. Ƙara mai lamba 06 cafa 505 tsakanin jihar Illinois da Jude Rosario. Mu ijma'in alƙalai mun samu wanda ake zargi da laifin kashe Matthew Brody, kisan mataki na biyu.
David Coleman Headley, mutum mafi muhimmanci ga ƙungiyar Lashkar, shine mai alhakin tsara farmakin Mumbai. Mahaifiyarsa Baturiya, babansa ba Pakistani. Sunansa Dawud Gilani, amma a shekara ta 2006 ya mai da sunansa David Coleman Headley yayin da ya yi fasfo ɗin ƙasar America. Saboda sunan Turawa da yake da shi, ya samu sauƙin shigowa ƙasar India, kuma ya iya yaren India sosai, amma ko da yaushe cewa yake yi shi ba Amurke ne. Headley ya binciko inda za a kai farmaki a India, yayin da ya harhaɗa lambobin ma'aunin wajaje ya tuntuɓi wasu. Bayan kowace ziyararsa, Pakistan yake zuwa inda yake nuna wa Lashkar abubuwan da ya naɗa. Wajaje ta inda 'yan ta'adda za su iya shigowa cikin sauƙi su kawo farmaki sannan su koma idan da buƙatar hakan.
A shekara ta 2009 an kama Headley a tashar jirgin sama ta Chicago, amma sai kuma Amerika ta miƙo shi ga ƙasar India. Yanzu haka yana magarkama a Chicago bayan an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 35.
Barka. Wancan jami'in ya gaya min cewa kai ma ba Indiya ne. Jibesh sunana. Ya aka yi ka zo nan? Ina nufin me kai?
Kisan kai.
Ka san wancan ba mara mutunci tsinan ne. Ji nake kamar in yago zuciyarsa. Kai sauri ka gama da abincinka, domin a yau za su rarraba mana dukkan aikin da za mu yi na sati.
Nawa ake biya a nan idan mutum ya yi aiki?
Ya danganta da irin aikin.
Nawa ake biya a aikin da ya fi kowanne? Komi daidai. Komi daidai, a kashe wuta.
Na gaba.
Dala nawa ne batirin makaftar MP3?
$90. Na gaba.
Kai ba Indiya ne?
Eh.
Me ya shigo da kai nan?
Kisan kai. Kai kuma me shigo da kai? Komi daidai.
Idanuwan sa kamar na mage. Duk lokacin da na gan shi, ji nake jini na yana hawa. Tsabar haushi. Na gode Allah cewa za su ɗauke shi daga nan wajen, ba don haka ba da zan yi abin da ka yi, kisan kai.
Ina za su kai shi?
Jihar Texas, zuwa magarkama mai babban tsaro.
Hello?
Ya da 'yan mata? Jude ne ke magana.
Waye wannan?
Wancan lokacin ba mu samu mun yi salama ba bayan an gama wasan cricket. Ki haƙuri. Na kasa samun layin wayan gidana ne daga nan. Kin san yadda abin yake da wahala sosai. Kuma bana da wasu abokanai shine na ce barin kira ki.
Me kake so?
$100 nake so. Yanzu dan Allah. Za ki iya turo min ta yanar gizo-gizo dan Allah? Ki shigar da adireshin yanar gizo-gizon. jp.com wajen turawa Illinois, Chicago. Lambar sako 24686. Hello?
Ni bana da kuɗi.
Oh, kai. Haba ke kuwa.
24686, an yi maka aikin kuɗi.
Gare ni?
Eh, $200. Sa hannu a nan.
Ahalinka ne suka turo ma kuɗi. Da kyau. Ya yi kyau.
Na gode.
‘Yan gidan kurkuku, ku fito daga hannaye. Koma ciki. Daga hannaye. A nan wajen ka sayi wannan?
Eh.
Ina takardar shaidan siya?
Ya shirin yake?
Succinylcholine.
Saksi me kace?
Succinylcholine sinadari ne mai saurin tasiri wajen kashe karkon jijiyoyin jiki. Shine guba mafi dacewa domin baya barin wata alama. Kuma kaɗan yana bada cikakken tasiri, kuma ba sai an haɗiya ba yake aiki. Da zarar ya taɓa harshe shikenan aikinsa ya kama.
Ƙungiyar sirrin Yahudawa mai suna Mossad da ita suka yi amfani suka kashe Mahmud Almamu a Dubai.
In banda na'urar ɗaukan hoto ta ɗauke su, ba wanda zai ce ga sanadiyar mutuwar mutumin. Cikin minti ɗaya kacal gaba ɗaya jijiyoyin jiki suke bi duk su ɗaɗɗaure, ta yadda ba za ka iya numfashi ba har na tsawon kusan minti 5. Yayin da kuma mutum ya rasa iska sai mutuwa.
Komi daidai.
Jama'a! Henry ya mutu! Zuciyarsa ce ta buga.
Tushen rahotanninmu sun sanar da mu cewa David Headley ya mutu a jiya a kurkuku Chicago. Rundunar 'yan sandan Chicago ba su fitar da wani rahoto ba har zuwa yanzu.
86. An kawo ma ziyara.
Na zo da kyakkyawan labari. An samu Matthew Brody.
An samo shi?
An same shi, ashe ya fita daga ruwan ne kafin 'yan agaji su isa wajen.
To yanzu saura me?
Ka zama sakakke. Zuwa gobe za ka bar nan wajen.
Ingila.
Babban ofishin hukumar Pakistan na Ingila, me zan iya maka?
Sunana Daniel Khan ne. Ina so ne magana da babban kwamishina.
Zan iya sanin me yasa kake son magana da shi?
Masaniya gare ni akan mutuwar Sajid Mir.
Babban kwamishina Shiriyar Beg ke magana.
Mutuwar Sajid Mir ba hatsari ba ne. Ƙungiyar Roce ta kashe shi. Ina so ne na miki godiya.
Bana buƙatar godiyarka. Ni kawai ina so in sani me ka shigar da ni haka.
Me kake so?
So nake na ɗau fansa akan korar karen da aka min daga rundunar soja.
Me yasa kake gaya min duk wannan?
So nake na haɗu da shugaban Lashkar a Pakistan.
Idan har ka gaya musu cewa India ce ta kashe Sajid Mir, to me amfanin shirya abin yayi kama da iftila'i? Zai nuna hujjar da ka bashi wa duniya sannan ya kai ƙasar India ƙara.
Shekara 6 aka samu Pakistan tana gaya wa duniya cewa ba taɓa yin wani mutum mai suna Sajid Mir ba. To indai haka ne, ta ya za a yi a ce an kashe mutumin da babu shi?
To shi babban kwamishinan me ya ce?
Shashashan banza! Dan koran ƙungiyar Lashkar kame da ni kome. Ni babban kwamishina ne na Pakistan, ba wai wakilin Lashkar bane ni. Kada ka sake kiran mu a waya.
Me yasa kika rabu da ƙungiyar Raw?
Me amfanin wannan tattaunawar? So ni na tafi.
Ina zaki je?
Beirut.
Me yasa zaki je Beirut kuma?
Kai ka ci ka tambaya da yawa. A bisa tsarin aikinmu muna karɓan kuɗi kafin mu bada wata masaniya.
To shikenan. Ai ko ba komai ne zan biya kuɗin shayinki.
Muna bada tsaro da kai kayan bukatu ga sansanin 'yan gudun hijira na Siriya.
Siriya? To ai wasu daga cikin sojojin Lashkar ma suna cikin wannan yaƙin.
Gaskiya wannan masaniyar ta fi ƙarfin kofin shayi ɗaya. Fatan alheri. Ofishin hukumar Pakistan na Ingila, me zan iya yi maka?
Daniel Khan ne ke magana.
Oh, to shikenan, ɗan riƙe. Yallaɓai, Daniel Khan ne ya sake kira.
Ki ce masa bana nan.
Kai haƙuri, babban kwamishina baya ofis a yanzu, mun gode.
Shin kin san yaushe? Hello?
Daniel Khan.
Na'am.
Me ka sani akan Sajid Mir?
Mutuwar Sajid Mir ba hatsari ba ce. Kashe shi aka yi.
Ta yaya aka yi kasancewa Sajid Mir ya mutu?
To shikenan, ba haka ba Abid Ansari.
Ko Sajid Majid ko Abu Bara, tabbas ne daga cikin su ya mutu.
Ina da hujja kan cewa mutumin da ya mutu a wancan ɗakin yana amfani da duk waɗannan inkiyoyi.
Kuna so ku gani?
Me yasa kake kiran mu daga London?
Ko dai kai hamago ne?
Ko kuma ka ɗauke ni hamagon?
Ni fa tsohon sojan rundunar Indiya ne. Ta ya za a yi na yi muku waya daga Indiya?
To ka ba mu lambar ka.
A'a, ni ne zan kira ku.
Ku bani lambar ku.
To rubuta.
Ya kashe gani Firoz?
Yalla bai, kwata-kwata ni ban yarda da wannan mutumin ba.
To amma ta yaya ne aka yi ya san cewa mutumin da ya mutu a wannan fashewa shine Sajid Mir? Wace hujja ce zai iya kasancewa yana da ita?
Yalla bai Haidar, ina ganin wannan wata kullalliya ce.
To amma fa in gaskiya yake faɗa, zai yi matuƙar yi mana amfani. Ka binciko ƙarin bayani a kansa.
Me kake so daga gare mu?
So nake na zo Pakistan.
Ina so na haɗu da shugaban ƙungiyar Lashkar, Haris Sa'id ko Sabawuddin Umvi.
Ba zai yi ka zo Pakistan ba. Muna da jami'an ma'anan London. Ku haɗu da su ka gwada musu hujjarka.
Ba da jami'an ku nake son haɗuwa ba, da shugabannin Lashkar nake son haɗuwa.
Za ka iya zuwa Afghanistan?
Ina, akwai jami'an Indiya da yawa a can.
Kuma za su iya gane ni.
To ne haka ne ba abin da za mu iya yi.
Akwai waje ɗaya, Siriya. A can ai akwai 'yan Lashkar.
Ka sake kira nan da minti 5. Yallaɓai, Siriya?
Nan ne fi dacewa. A can ne akwai tarin mutanen Lashkar da kuma namu. Idan har da gaske yake daga can sai a kawo shi Pakistan. Idan kuma ƙarya yake sai ya zama gawa. Kaga a Siriya ba wanda zai gane.
Ka je Siriya.
Idan kana da wayo zaka iya haɗuwa da mutanen Lashkar.
To amma
Halo? Me?
Zan je Syria.
Kai hauka ne ko me? Sansanin yaƙi ne.
Ina so ne na haɗu da 'yan ƙungiyar Lashkar.
Je ka. Kowane ɗan ikirarin jihadi Siriya ke zuwa domin neman shahada. Kai ma sai ka bi sahu. Shiga kai tsaye, ba a tambayan biza bare fasfo.
To amma ai ke ce kika san inda zan samu 'yan Lashkar ɗin. Domin idan na ce zan neme su da kaina zan ɓata lokaci da yawa. Kuma yana da ƙarancin lokaci.
Daniel, ni ban san inda mutanen Lashkar suke ba. Mu kawai tallafawa 'yan gudun hijira.
Haba Nawaz. Mu a zahirance mun san me ƙungiyar Dark Water take yi. Batun sansanin 'yan gudun hijira kawai rufa rufa ce. Amerika tana kai makamai wa 'yan ta'adda. A can Siriya ta hanyar amfani da ƙungiyar Dark Water ne. Kuma daga cikin waɗanda ake kaiwa makamai har da Lashkar ɗin ma. Saboda haka lalle ba makawa kin san inda suke.
Wai kai me yasa kullum kawai sai dai ka ta'addaba ta? To shikenan. Da alamu ISI sun isar da bayaninka ga ƙungiyar Lashkar.
Yankin Siriya da ke hannun 'yan tawaye wato Gudasiya. Shukran.
الو، الرجال اللي وصلته على قدسية خطفوه.
Mun san cewa kai jami'in ro ne.
Ni ba jami'in roba ne.
Yana bai kure shi, bai ce komi ba, ga abin da ya bamu.
A ina ka samu waɗannan? Ina da hanyoyi na labai. In dai har zan iya samun waɗannan, to kai tunanin me zai mun wahala samowa?
Gaya min ina ka samo.
Ni kawai dama nake nema na ɗaukan sa akan cin zarafin da aka yi min. Kayan aikin sojoji, filayen tashin jirage, duka masaniyar ciki ina da ita.
Duka tsaunukan sadarwar yaƙi ya rusa su. Samun hanyar sadarwa yana da wahala.
Shikenan. Ina isa Salahuddin zan aika wannan.
Idan har ba ku kai ni Pakistan ba, ku yarda da magana ta, za ku kasance masu dana sani.
Shugabanninmu na Pakistan su za su yanke wa zai dana sani tsakanin mu ko kai. Ku ci gaba da tsare shi a nan har sai lokacin da na yi magana da su.
To yalla bai.
Alam, ka bi su ka sanar da ni inda suka yi.
Da.
Mu faɗa ne ya sake barkewa.
Kutumelesi, mu hanzarta.
Halo? Yana mai gure shi, yanzu ya zami da shi. Ku yi maza ku fita daga wajen yanzu. Mun fita yalla bai. A yalla bai, ta wannan hanyar zai mana wahala.
Me kuma kuka yi haka?
Daniel, dakarun gwamnati fa suna isowa.
Shiri na yana tafiya yadda ya kamata. Amma yanzu kun bata mun komi. Yanzu
Lallai akwai wata matsala. Me sauri mu fita daga wannan yankin.
Maza mu je, mu je sauri.
هلا فرقوا على اليمين وراجعين صوب البيت.
To, yana kusa. Ya hagu.
In dai ba mu samu wannan mutumin ba, suna na shegagge.
Haka zalika idan sojojin Siriya su kama mu, za su ɗauka mu 'yan tawaye ne su harbe mu. Duka mun zama shekaku. Shiga dama.
Halo, ya baka tura ɗaukar ba har yanzu?
Kutumelesi, sojojin Siriya.
Karki da mu.
Yalla bai, ni tsaunukan sadarwa ne sun yi ƙasa. Ina ta ƙoƙarin turowa amma ɗaukar ta ƙi zuwa.
Gashi can.
Me yake faruwa? Wani ne ke harbin yalla bai. Wai, ni ma ban sani ba, ganewa zai yi wahala.
Kai sauri ka turo wannan ɗaukar.
Yalla bai, har yanzu ban samu hanyar sadarwa ba. Kai tashi, miƙe bai. Ina turowa yanzu.
Daniel.
Lalle ka gano waye wannan Daniel Khan din. Za mu gwada waɗancan tsinannin cewa mu ma mun iya buga wannan wasan.
Rajat Sampat ya mutu a fashewar gas. Sake da Sajid Mir ya mutu, ba zai yiwu a ce haka kawai abin ya kasance haka ba. Duk yadda aka yi sun sani, yallaɓai.
Yallaɓai, wannan abu duk sakamakon abin da ya faru a Siriya ne.
Taɓi.
Shin akwai alaƙa tsakanin waɗannan mutuwa guda biyu?
Malam Singh, ai alaƙa ce wacce take a bayyane. Wancan fashewar gas ne, wannan ma fashewar gas ne. Mutuwar Rajat Sampat kisa ce ta ɗaukar fansa.
Kenan kana so ka ce gwamnatin Indiya tana da hannu wajen kashe jami'in ISI?
Roy, ka ba da umarnin a kashe Sajid Mir ne?
A yallaɓai. Ai san babu batun cewa mutanen mu suna cikin wannan magana. Yallaɓai, mu da ba mu izinin aiwatar da hakan ba.
Shakka babu ba a baku ba, Roy. Kuma ko da wasa kada ku sake ku manta da haka.
Ƙwarai yallaɓai.
Yallaɓai.
Mutumin da ka kashe a Siriya baya cikin jadawalin mu, Daniel.
Yallaɓai, na riga na gaya maka. Al'amura ne suka ƙwace. Bana da wani zaɓi ne.
Wannan shashashan kuskure ne. Yanzu sun riga sun san komai a kanka. Kafin abubuwa su ƙara taɓarɓarewa, gwara ka dawo.
Yallaɓai, ai bai samu ya tura ɗaukar ba. Sunana kawai suka ji ai. Duk da haka za mu iya.
Komai ya ƙare, Daniel. Kafafen yaɗa labarai sai magana suke. Gwamnati kanta ta fara zargi. Za mu iya samun kanmu a babbar matsala.
Amma yallaɓai.
Wannan aiki ya zo ƙarshe. Ka kamo hanya ka dawo yanzu nan.
Yanzu shikenan manya-manyan 'yan ta'adda da suke Pakistan waɗanda suka kai farmakin Mumbai ba za su taɓa fuskantar shari'a ba? Duk wahalar da kai a baya za ta zama a banza. Zai zama ba komai ba. In dai har za ka gudu don kawai ka kyallar ido ka ga bala'i. To tun farko me yasa ka yadda
Ba guduwa ne ba, Nawaz. Ba guduwa ne ba. Akwai wani yaron soja a runduna, Dilawar Singh. Kowace safiya sai ya sara min cikin azama, cike da girmamawa, cike da shauƙi. Kin san me yasa na amshi wannan aikin? Saboda ina so in sake ganin wannan martabawar a idon Dilawar Singh. Ina so ya sake sara min da wannan azamar, da wannan shauƙin.
Me ya faru?
A shiyar Doda, muna ƙoƙarin ceton madakatar mu ta cikin kankara a tsakankanin barin wuta na tsawon sa'o'i 72. Na'urar sadarwa!
Na'urar sadarwa ba ta yi, yallaɓai.
Alfa!
Yallaɓai!
Alfa na bisa ɗaya biyu.
Idan ba mu samu ƙarin mutane nan kusa ba, ba za mu iya ci gaba da riƙe su ba. Sa'o'i 4 ne kawai tsakaninmu da su. Ka haɗo min kan sojoji guda biyu.
Yallaɓai! Ni zan je, yallaɓai.
Da cikinsu ba wanda yake yanayin da zai iya ko tafiya. Tsawon kwana 3 kenan babu wanda ya bacci, sannan ba wanda ya ci abinci. Saboda haka na bar mutane na a mafaka, na yanke shawarar barin je ni kaɗai. A lokacin da suka same ni, na yi nesa da mafakarmu. Kuma duka mutane na da suke mafakar, babu wanda ya rai. Sanadiyar haka aka kore ni daga soja, saboda na bar madakatata da kuma mutanen da suke ƙarƙashina.
Daniel, zan iya shigar da mu Pakistan.
Mu kika ce?
Emu.
Bismillah madam. Yawa ta can za ka yi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Kalla na'urar ɗaukan hoto? Arish Mirza ko?
Eh.
Me makasudin ziyarar ka?
Ina aiki ne da Medicine International.
Mun ji daɗin dawowar ke zuwa Medicine International, Nawaz.
Na gode sosai. Wannan shine Arif Mirza daga South Africa. Ya yi aikin ƙungiyar sa kai sosai a Namibia.
Dala zan iya ganin katin shaidar ka? Zuwa yaushe za ki kasance a nan?
Tsawon kwana 10. Na gode.
Na gode.
Na ce ba? Ta nan za ka bi.
Firoz.
Yallaɓai.
Ya aka yi ka ɓata lokaci haka wajen tattara bayani akan mutum ɗaya?
Bayanai kaɗan ne suke akwai akan Daniel Khan, yallaɓai.
Sati 2 fa kenan, amma kuma har yanzu.
Yallaɓai, tabbas da gaske ne an kai shi kotun soja. Bayanan ko a yanar gizo-gizo akwai su. Bayan wannan kuma mun san cewa baban shi tsohon kanal ne na soja. Iyayensa suna zaune su kaɗai a can Dablali.
Ɗakin ku na 304 ne, yallaɓai, da fatan za ku ji daɗin zama. Mun gode.
Kira ofishin jakadancin Amerika. Ina son kundi duk wani wanda ya zauna a magarkama. A magarkamar da aka ajiye Headley. Sannan ka sa ɗaya daga cikin mutanenmu ya kai wa iyayen Daniel Khan ziyara.
Sai da na fito na ce masa a'a.
Ƙwarai yallaɓai. Amma duk da haka sai da ya kama hanya ya je Pakistan.
To amma yanzu yallaɓai, tunda ya riga da ya je, sai mu taimake shi. Yallaɓai, abin da ya zo min tunani kenan.
Waye aminin mu a Lahore?
Khalid yallaɓai, tsawon shekara 3 yana tafiyar da gidan abinci don taya musa ido akan Haris Said.
Ka sa Bine na ofishin mu na can ya tuntuɓi Daniel.
Yawa.
Sunana Vishal Singh, jami'in rajistan katin zaɓe. Ina son tabbatar da wasu bayanai ne da suka shafi katin zaɓe. Mutum nawa ne a wannan iyalin?
Daga ni sai mijina sai kuma ɗanmu.
Zan iya ganin hoton mijinki da kuma na ɗanki?
Hoto?
Kawai domin in duba ne, kin san cewa al'amuran zaɓe sun gabato, kuma kin san ana samun masu katin shaida ƙarya. Umarni ne daga hukuma, shi yasa muke bincikawa. Daniel Kanfa, zan iya ganin hotonsa?
Ba sabo sai dai tsoho.
Tsohon ma zai yi.
Eh, to shikenan. Mun samu hoton sayan labai, amma dai ya ce tsoho ne.
Kai yaro, ka zo mana.
Maza maza ka kira ofishin jakadancin Amerika.
Na yi maka alƙawarin zan biya kowace kwandala. Na rantse da Allah.
Kai da kuɗin da kake samu a wata ko 2,000 bai kai ba, ta yaya zaka biya 100,000?
Wallahi na matuƙar son Asiya. Na tabbatar da zarar na aure ta, sa'a ta za ta sauya.
Bisa al'ada iyayen amarya suke kashe kuɗi da yawa.
To amma ita iyayenta talakawa ne, ta yaya za su iya kashe kuɗi su yi biki wa gaba ɗaya unguwa?
Kai kuma ga ka amshakin attajiri ba?
Kenan ba za ka taimake ni ba?
An kiɗin. Kai, ina kuma za ka je? Waye zai shirya maka waɗannan?
Ka sa wancan bukikin ya maka mana, kullum ba abin da yake sai dai zo na ta sambada abinci.
Me kake buƙata malam?
Shayi kofi ɗaya, samosa biyu.
Kai sauri kai.
Bayan haka, mutane ba abin da suke yi face yaban gullisuwar da kake yi.
Ƙwarai. Amma da daddare ne ake samu.
Yankin Muhalla Johar a Lahore.
Babban shugaban Lashkar Itaiba.
Haris Said, Haris Said, ko ina aka tashi lissafin 'yan ta'adda sai an sa sunansa, amma yana yawansa ba fargaba bare tsoro. Ya kasance dakarun Lashkar da ke bashi kariya, riƙe da bindigogin Kalashnikov. Hatta 'yan sanda ma da ISI, gwamnatin Amerika ta sa dala miliyan 10 akan za ta ba duk wanda ya kashe shi. Duk da cewar kowa ya san da yake.
Gashi ma har yana kan Twitter.
Umavi fa. Da gaske na magarkamar Rawalpindi?
Ai yalla bai, sai dai in ce yana babban masaukin baki.
Yana kula a can ɗin fa ya samu ƙaruwar 'ya'ya biyu. Domin a haka gwamnatin Pakistan so take ta nuna wa Amerika cewa wai da gaske take wajen ganin cewa an murƙushe Lashkar. Shine wai a haka an kama shi an kulle shi kenan. Kai, ka matsa da keken ka mana. Nan da kwana 5 Haris Sa'id yana so ya aiwatar da wani babban taro ne.
Daniel, ko da ma mun yi dace mun samu nasarar kundume ɗaya, ba zai yiwu mu samu nasarar sheƙe ɗayan ba. 'Yan sanda da sojoji gaba ɗaya ba zama za su yi neman mu.
Sai dai in
Ƙasar Indiya burinta daga cewar ta lalata wa gaba ɗaya Pakistan duk wani zaman lafiyarta da sukunin da suke da shi. Waɗannan makarkashiyar sun rage wa Pakistan ƙarfi. A yau kuma waɗannan mutane da suke zaune a can Delhi cewa suke yi, wai an sa farashi a kaina za a ba duk wanda ya shege ni. Jihadi ba wai akan kashewa ne ko kashe wance ba ne, ko kuma kashe duk wani kafiri. Duk wanda ya ce zai ɗauki makami ya nuna mana, ko kuma ya ƙoƙarin taɓa 'yancin mu, ko kuma ya ƙoƙarin cutar mana da ƙasar mu. To jama'a, ya rage nasu, sai mun ga bayan ita iskar ta'addanci wacce ta kasance take ruruwa. Amma ya kamata su san cewa haƙurin mai yana da iyaka, cewa sun fi kowa. Ba za mu taɓa yadda wata ƙasa ta zo ta gaya mana da za mu gudanar da ƙasar mu ba.
100,000 ne fa kawai ɗan uwa. Na rantse idan ka bani ba zan ƙara tambayar komi ba.
Akan me zan ara maka 100,000?
Aure fa abu ne na lokaci ɗaya ɗan uwa. Ƴan uwa, abokan arziki, al'umma, duk kowa fa zai hallara akan wannan 100,000 ba wani kuɗi mai yawa bane. Abinciccika, ababen sha, gyara waje, tebura, kujeru, hotuna, kayan sauti, duk fa anan kuɗaɗen za su tafi saboda Allah. Na rantse da Allah.
Yaushe za ka yi auren?
Yana bani kuɗin zan je in yi auren. Mamata ma har ta zo daga ƙauye, duk a galabaice. Ta ƙago gaba ɗaya kawai burinta ta ga ana zagayen ango da ni. Kawai ta ga auren ɗanta shine burinta. Na rantse da Allah.
Duk rantsuwar da za ka yi kai ka gama. Sisi na ba zan baka ba.
Wannan mutumin da kake gani ko gara 'yan ta'addan nan ma a kansa, domin a sansanin horar da mayakansu ma sun sha ɗauka na aiki. Su biya ni 3,000 ga bindiga har da takalman soja suka ban.
Ai da kana tare da su har yanzu da sun ba da ranka.
To sai aka yaya da sun ba da ran nawa da ina aljanna ya fiye min wannan shagon naka.
To tunda sauri kake ka je aljanna barin tura ka. Umvi ya kasance yana da wata tsohuwar matsalar lafiya. Kowane sati sai likita ya zo daga Lahore ya mishi allura a magarkama.
Yaushe likitan zai ƙara ziyartarsa?
Kowace juma'a yake zuwa. Kaga kenan 14 ga wata shine zuwan shi na gaba.
Zai zama ana gobe wannan taron kenan. Likitan yana da sauƙin kan da zamu iya tunkararsa?
Kada ma kai tunanin haka. Tsawon shekara 20 suna tare. Likitan mai mubai'a ne ga.